An yi walƙiya kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima juya inda Fatima ke tsaye a rakuɓe, ya kalle ta. Nan da nan tausayinta ya kama shi. Fatima, mu je in kai ki wajen Abla ko? Gyaɗa masa kai ta juya ta nufi inda motar Yarima take biyo bayanta. Wannan kenan. A can gida ko wajen Hajiya Babba da Gwaggwarahi sun gama tsara komai akan auren Yarima da Dijama. Sannan ta yi wa Gwaggwarahi alƙawarin da zarar mai martaba ya duro masarauta, za ta gabatar masa da wannan shawara da suka yanke. Insha Allahu za ta san yadda za ta ƙulla Yarima makirci akan auren Dijama, ko don ta rama mata abin da Yarima ya mata. Aka suka yi sallama, Gwaggwarahi ta baro masarauta. Wannan kenan. Ni ko ina mamakin wani al'amari ran kai daɗe, a ce wai mutum babu abin da suka sa wa zuciyoyinsu sai son kai da son zuciya. Menene aibin Fatima? Me abin kyama a wajen wannan yarinyar ta kasance baiwar Allah? Kwalla ce ta cikowa idanun Abla tana rungume da Fatima tana kuka mai ban tausayi. Ni ko ranka daɗe, me zai hana ka bar min riƙon Fatima a wajena na har abada? Aure ne kawai zai raba ni da ita, tunda ka ga halin da ake ciki, mutanen gidanku ba sa ƙaunarta. Idan ka kai ta baka san irin zaman da za ta yi a can ba. Gwaron numfashi Yari mai sauƙi haɗe da furzar da iska daga bakinsa, sannan ya ce, ki yi haƙuri barista, ba zan iya bar miki riƙon Fatima ba. Alƙawarin da na ɗaukar wa kaina akan ta, insha Allah ko ana muzuru ana shawo sai na cika shi. Na fi so ta zauna a kusa da ni daidai da minti ɗaya, ba na so Fatima ta nisa da ni. Yau ma na kawo ta ne ta kwana a nan, zuwa gobe idan mai martaba ya sauka da safe, idan mun tattauna da yamma zan zo in ɗauke ta. Akwai dalilin da ya sanya nake son Fatima ta zauna a can ɗin. Nan gaba kaɗan kuma za ku san dalilin. Har ga Allah Abla bata so da wannan shawarar da Yarima ya yanke ba, amma babu yadda ta iya. Ya fi ta iko da Fatima. Wannan kenan. Sai misalin ƙarfe 8 na dare ya shiga gidansu, da ɓangaren Mama Karamaye. Da sallama sai ya shiga, a ciki ta amsa masa sallama sannan ta juya baya. Mama, da sauri ta katse sa ta hanyar ɗaga masa hannu sannan ta ce, tashi kafta, inda wannan magana ce bana buƙatar ta yanzu. Kofa ta nuna masa ya miƙe jiki a sanye ya kalli Afi ya ce, ke da famin ruwan zafi ki kawo min. Kallon ta cike da tausayin dan uwan nata ta ce, to yaya? Ya fice. Afnan ta biyo bayan sa har ɓangaren sa ƙofar shiga side ɗinsa ta yake cibis da baiwarsa da ke kula da shi. Hannunta ɗauke da fruit za ta kai mishi. Afnan ta yi gyaran murya da sauri ta zube a ƙasa tana kawo gaisuwa. Ba tare ta ya amsa ba ta ce, Lantana, kuma ki faɗa a Sa'ade ta dafa wa Yarima ruwan zafi a kawo masa. Ƙara durƙusawa Lantana ta ce, an gama ranki daɗe. Wucewa Afnan ta shige bakin ta ɗauke da sallama lokacin yana tsaye ya cire kayan jikinsa ya sanya jallabiya cream color yana ƙoƙarin zama a kujerar da ke ƙaramin falon nasa. Wani ta nema ita ma ta zauna fuska ta ɗauke da alhini ta ce, Allah ya wuci zuciyarka yaya, ashe abin da ya faru kenan yau. A gaskiya na tausaya Fatima irin cin zarafi da cin mutuncin da aka yi mata. Abu ɗaya nake so ya kwantar da hankalinka, ni na tabbatar da cewa abin nan da kake shirin yi abu ne mai kyau, kuma hakan zai jawo wa masarautar mu kima da daraja a idan mutanen gari wanda suka san da abin da ya faru. Sai dai fa gaskiya Fatima babu wanda zai kaunace ta sai ta yi haƙuri, don gaskiya lamarin akwai sarƙaƙiya. Tun da Afi ta fara magana ya ƙure ta ido tamkar mai nazarin wani abu har ta ƙara sannan ya ce, na sani little sis, kuma ba zan taɓa canja ƙudurina akan abin da na niyya ba. Girgiza kai kurum Afnan ta sai ta san taurin kai irin na yayanta ba zai taɓa canza ƙudurinsa akan abin da ya niyya ba. In ba yanzu ba mam da wannan abu ya faru, shi ko magana ma bata dame sa ba, balle shiga hurumin mutane. Nisa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Allah ya sa mu dace. Amin kawai ya ce ta miƙe ta masa sai da safe lokacin da Lantana ta shigo hannun ta ɗauke da babban faranti da jug da cups a kai. Wannan kenan. Gwaggwara ya ce akan ƙuryar ɗakin yaranta 'yan mata sun yi shirin kwanciya dukkansu, amma zan ta suke kus a ƙuryar ɗakin. Wai mama, yanzu yaya Kabir ne ya haƙiƙance akan wannan yarinyar da gaske? To me haɗinsa da ita? Ƙasa da murya Gwaggwara ta ce, waye sani Dijama, ai mu tunanin da muke ma yana da sa hannu a kisan Habibu. Kila shi yasa ya haƙiƙance akan sai yarinya ta dawo gidan sarauta. Ni wannan kyakkyawar yarinya ma zargin da nake yi babu wata marainiya, kila budurwarsa ce ma ya mata alƙawarin aure bayan ta kashe Habibu. Zumbur Dijama ta miƙe ta dafa ƙirji ta ce, mama, yanzu kina nufin bayan ya goya mata baya a kotu kuma ya ɗauko ta ya kawo ta masarauta da zama, me yake nufi da hakan? Shi kadai ya san ƙudurinsa shi da uwarsa. Ani yanzu raina fes tun da aka yi haka. Kan kowa zai rabu a gidan, kuma Hajiya Babba ta yi na'am da maganar ki. To na san babu makawa auren ki da Kabiru. Murmushi Dijama ta sauke ta ce, ai ko ni ce zan rama wa Habibu duk abin da aka yi masa na sanadiyar ransa da aka yi. Na ƙudiri aniyar sai na sarwantar da rayuwar Kabiru matuƙar ina numfashi. Zaro ido Gwaggwara ita ta ce, ke kina hauka ne? Kin san me yake faɗa ko Dijama?
Jinjina kai Dija mata ta kalli uwarta ta ce, na san shirin da zan yi akan sa kafin in kashe shi, sai na yafi magajinsa, sannan kafin in kashe shi sai na nakasa rayuwarsa ya zama tamkar mutum mutumi. Jinjina kai kawai gwagwar Haita tana murmushi, ta san niyyar yar tata. Ai ni gobe da yamma da gayya zan je gidan yi wa ɗan uwana barka da zuwa, in ji me zai faru. Wannan kenan. To tun da sassafe ma'aikatan gidan suke kaiwa da komowa wajen shirye-shiryen kayan abinci da za a tarbi mai martaba da shi. Girke-girke da kayan ciye-ciye duk inda ka bi sassan masu aiki kamshi ke tashi. Kasantuwar kowa ya san idan sarki ya tafiya rangadi to da safe yake sauka. Misalin ƙarfe 9:30 gida ya kace mai da haniya da busa irin na algaita. Kasantuwar masarautar Barayar Zaki masarauta ce ta gargajiya mai ɗimbin tarihi. Duk wanda ya ji wannan busar ya san cewa sarki ne zai shigo ko zai fita. Yarima na kwance a ɗakin sai ya ji hayaniya ta ki karewa, gashi yana so ya ɗan rantsa saboda rashin samun isasshen banci da bai yi ba daren jiya, ga matsanancin ciwon kai da ya kwana da shi. Gyara kwanciya ya janyo bargo lulluɓe har tsakiyar kansa, amma ina hayaniyar 'yan rakiyar sarki da ke shigowa da dawakai wasu da mota ba za su bar shi ya baccin ba. Kafar sai zura ƙasa ya miƙe ya faɗa bathroom don yin wanka. Bangaren su Mama Karama da Hajiya Babba kuwa kowace sanye take da haɗaɗɗiyar lafaya mai tsadan gaske sallar a babban falon sarki, inda duk jama'ar gidan suke shigowa suna kawo gaisuwa suna fita. Fuskar mai martaba ɗauke da murmushi yake karɓar gaisuwa har kowa ya watse ya kasance daga shi sai iyayensa. Inda Afna ke zaune ya kalla ta sha kwalliya ta yi kyau da ita. Murmushi sakar mata ya ce, uwata Ummul Khair autar masarautar Bayan Zaki, ya aka yi ne Rangafa Afnan ta cike da ladabi ta ce, na yi matuƙar farin ciki ganin Abba na cikin ƙosasshiyar lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Jinjina kan mai martaba ya cike da jin daɗin kalaman Afnan ya juya ga Kausar wacce ta haɗe fuska ba yabo ba fallasa ya ce, na yi farin cikin ganin ki zinariyar masarautar Barayin Zaki, ya ga mai martaba. Murmushi mai ƙayatarwa Kausar ta haɗe da jin daɗin wannan kirari da ya mata, don dukkanin su kowa da irin wanda yake masa cikin zolaya. Ɗan ƙafa ta ce, barka da zuwa mahaifina, fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ja da ran mai martaba. Tana murmushi ta ƙara shi zancenta. Jinjina kai sarki ya ce, lafiya ƙalau Alkausar. Juya yayi inda matansa ke zaune wuri ɗaya jere ya kalli Hajiya Babba cikin murmushi ya ce, na yi matuƙar farin cikin ganin uwar gida sarautar mata ta wannan masarauta ta Barayin Zaki. Ina fatan na same ku lafiya ke da ƙanwarki sarauniyar masarautar Barayin Zaki. Mama Karama murmushi ta dukar da kanta ƙasa alamar girmamawa da gaisuwa. Jinjina kai sarki ya amsa gaisuwarta, sannan Hajiya Babba cikin fara'a ta kawo ta gaisuwa. Dukkanin su ya karɓa musu cike da farin cikin ganin iyalan nasa. Shiru ne ya gauraye fadar, babu wanda ya ce uffan. Sarki ne gyaran murya ya ce, kowa ya zo ya miƙo gaisuwa a gare ni, amma ban ga ɗan autan sarki ba, kuma sarki mai jiran gado Kabiru. Karab Hajiya Babba ta ce cike da izza, yaushe zai zo yana tashin rashin kunya da rashin mutunci? Murmushi kawai mai martaba ya ba tare da ya ce uffan ba. Ana haka sai ga Kabir ya sallama cikin fadar cike da nutsuwa, yana sanye da riga da wando na jamfa irin na yaran gidan sarauta. Baƙaƙe sun matuƙar amsar jikinsa a matsayinsa na farin mutum. Har ƙasa ya tsuguna a gaban mahaifinsa, fuskarsa da ke da tsadaddan murmushin nan nasa ya ce, barka da zuwa ranka daɗe, fatan ka sauka lafiya. Na yi matuƙar farin cikin ganin mahaifina cikin ƙosasshiyar lafiya. Allah ya ƙara sarki lafiya da nisan kwana. Murmushi kawai mai martaba yake yana jinjina kai cikin farin cikin ganin tilan ɗan nasa. Ya ki boyuwa a fuskarsa, sai jinjina kai kawai yake na kallon Yarima wanda ke tsugunna a gaban mahaifin nasa, kansa a ƙasa cike da girmamawa. Wannan kenan. Ni ko Fatima gani nake zaman ki a gidan sarauta zai fi miki, domin a fahimta ta akwai wani ƙudiri da yaya Yarima yake so ya cimma, kuma dole sai da hakan. Murmushin takaici Fatima ta hawaye na sulaluwa a idanuwan ta sa gefen hannunta ta share sannan ta soma magana. Aisha kenan, a naki tunanin, amma babu wani ƙuduri da ya wuce alƙawarin da ya yi min da zame min gata a wannan duniya, kuma in dai haka ne to duk inda nake zai iya zama gata na, tunda Abla ta ce ya bar ni a nan gidan, ya ce a'a. Ban kuma san me hakan yake nufi ba. Murmushi Aisha ta yi wanda har sai da dimple ɗinta ya lotsa ta ce, ni kuwa ta fahimtar kenan, zaman ki a gidansu shine zai bashi damar auren ki. Da sauri Fatima ta dafe ƙirji ta zaro idanuwa wacce tana girgiza kai ta ce, Aisha, ki yi shiru kada ki yi zunubi, domin wannan maganar da ke faɗa sai dai a mafarki. Dan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki duba fa ki ga ko ni wace ce, sannan ki tuna yadda Yarima yake. Ni tunda muke ma bai taɓa furta min kalmar so ba. Na dai san yana tsananin tausayi na. Fatima kenan, wallahi yayi san ki yake. Ko ya faɗa miki ko bai faɗa miki ba, sannan ya hakan ne don ya samu damar auren ki. Jijjiga kai Fatima ke zuciya tana mata zafi ta ce, Aisha, ko giyar wake Yarima sha ba zai taɓa aure na ba. Iyayensa da danginsa ba za su bari ba, sannan Yarima ya fi ƙarfi na. Ni wace ce?
Waye gare ni a duniyan nan sai Allah fa mahalicci na. Kuma Allah da ke da shi Fatima shi ke azurta bawansa a duk lokacin da ya ga dama. Saboda haka bana so ki cire rai daga rahamar Ubangiji. Mu bar maganar nan Aisha. Duk maganar da suke Abla tana tsaye a jikin ƙofa ta haɗa hannayenta a ƙirji tana kallon su, musamman Fatima da ke magana cikin karayar zuciya. Gyaran murya Abla ta yi musu, dukkan suka juyo da sauri suka dube ta. Lallausan murmushi ta sauke sannan ta ce, "Hirar ta isa. A zo mu je a shiga kicin mu yi abincin rana, yanzu haka har azahar ta yi." To Abla, dukkan suka haɗa baki suka miƙe a tare. Ita ta gaba suka bi ta a baya don shiga kicin. Wannan kenan. To bayan sanar la'asar tawagar gidan su Gwaggwarahi da ta gidan Waziri suka shigo gidan sarki domin yi wa sarki barka da dawowa daga tafiyar da ya. Gida cike yake makil da jama'a, ko ina yara ne, samari da 'yan mata na masarautar, wasu na hira wasu na ciye-ciye bayan kowannensu ya ji ya kai wa sarki gaisuwa. Duk suka dawo babban falo na gidan suna zaune suna hira sama-sama, kowace da abokiyar hirarta. Yayin da Dija ma ta koma can gefe take shingiɗe da kilisa tana daddanna waya, bakinta na taunar chewing gum. A yangance fuskar nan ta ɗau kwalliya. Yarima ne ya fitar daga ɓangaren sa, wannan karan yayi wanka ya canja kaya zuwa wasu riga da wandon na jamfa masu kwalliya. Kansa sanye da hula baka ta yi masa kyau sosai, fuskar nan babu walwala sosai. Ya fito ya bullo ta ƙofar baya wadda za ta sada shi da main falo na gidan. Kamshin turarensa shi ya fara karaɗe falon gida. Dukkan 'yan matan da ke falon sai da suka waiga don ganin wanda zai shigo, banda Dijama da ke taunar chewing gum a bakinta. Yana kas kas a hankali. Sallama ya musu a ciki ya shigo falon, dukkan suka haɗa baki wajen gaishe shi. Hannu kawai ɗaga musu haɗe wuce ya dawo ya ɗaura fuskar sai ce, "Ina fatan dukkan kun yi sallar la'asar." Miƙewa suka shiga ɗaiɗai ɗaiɗai suna ficewa. Dijama ko da ke kishin gide zuciyarta na mata bugu da sauri da sauri. Tunda Yarima ya shigo ta tsinci kanta a wannan yanayi, amma hakan bai sa ta ɗaga kai ta kalle sa ba. Ɗago ido ta saci kallon sa, sai ta gan shi a tsaye, da sauri ta sauke kanta tana daddana wayarta. Dan waigowa ya kalli inda take ya kau da kai cikin wata irin murya ya ce, "Ke fa baki ji abin da na faɗa a sauran ba kenan?" Ya tsana fuska ta ɗago dararen idanuwanta ta sauke su akan su ta ce, "Ba na yi, ina hutu." Dan tsaki ya saki sannan ya fice a ɗakin ta bayansa da kallo haɗe da taɓa baki. Wannan kenan. Gwaggwara ya ce durƙushe a gaban mai martaba suna ƙara gaisawa, yayin da Hajiya Babba da ta kasance ita ce da girki a wannan rana tana gefen mai martaba. Bayan sun taɓa hira da mai martaba, Gwaggwara ta yi masa sallama ta fice a fadar. Ya rage daga Hajiya Babba sai mai martaba. Shiru ne ya biyo baya na mintuna 10 sannan Hajiya Babba ta ɗan durƙusar da kai ƙasa tana cewa, "Allah ya ja da ran mai martaba, akwai magana da nake so mu tattauna." Jinjina kai sarki ya ce, "Ina sauraron ki." "Na gode ranka daɗe. Dama wata magana nake so mu tattauna kuma shawara ce nake ganin ta dace." "Ina sauraron ki." "Dama a game da yaran nan ne, Kabir da Khadija, yar wajen Rahina wadda aka yi wa marigayi Habibu Baiko da ita. Shine a ganin nan tunda haka ta kasance kuma yarinya bata da manema, duk ta sallami kowa, shine nace zan shawarce ka. Me zai hana Kabiru ya maye gurbin dan uwansa? Hakan shi zai cire wa yarinyar da rashin tsohon mijin nata." Shiru sarki na wani lokaci yana jinjina al'amarin sannan ya gyaran murya ya ce, "Wannan shawarar taki ta washe baki Hajiya Babba ta sarki ya ci gaba da magana. "Amma kina ganin hakan ba shiga haƙƙin ita yarinyar ba?" Ƙara durƙusa ta cike da ladabi ta ce, "Ranka daɗe, Khadija ba ta da wani zaɓi da ya wuce zaɓin mu. Kafin in zanta da kai sai da na fara tattaɓar yarinya ba tare da kowa ya sani ba, kuma ta amince da hakan. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan shawarar kuma ta yi, sannan shi Kabirin zai zo ya same ni. Zan sanar masa da hukuncin da muka yanke." Wani daɗi ne lulluɓe Hajiya Babba tamkar ta miƙe ta taka rawa, ƙudurinta ya cika saura na biyu na hana Fatima zaman gidan sarauta. Assalamu alaikum. Yarima ya sallama cikin fadar, shi ne katse Hajiya Babba daga tunanin da ta faɗa. Takowa cikin lallabi ya ƙaraso kan babbar da duma da ke cikin fadar, ya nemi gefe ya zauna. Ya sunkuyar da kai haɗe da miƙa gaisuwa wajen mai martaba da Hajiya Babba. Cike da kulawa mai martaba ya amsa wa ɗan nasa, banda Hajiya Babba da ke gefe tana jifansa da mugun kallo na tsantsar tsana da iyayya. Sarki ne ya gyara murya ce, "Ɗan halak, yanzu muke maganar ka da mamanka sai ga ka shigo." Dam gaban Yarima yanke faɗi nan da na zuciyarsa ta shiga yi masa bugu, amma sai ya daure ya murmushi kawai. Sarki ya ci gaba da magana cike da kamala. "Mamanka ta gabatar min da wata shawara da ta yanke game da mai da neman aurenka, auren ɗan uwanka a kanka, wanda dama ko aurenta ya mutu kana da damar da za ka kula da iyalinsa da yaransa, balle Allah bai kaddaro hakan ba. Saboda haka mamanka ta kawo min shawarar hakan, ni kuma na ga dacewar hakan. Me ka gani?" Jikin Yarima rawa kawai yake yayin da illahir network ɗin jikinsa gaba ɗaya ya ɗauke. Zufa ce kawai take tsatsafowa a goshinsa. Da ƙyar ya iya motsa bakinsa ya ce, "Ba ni da wani iko da zan ja da shi akan hukuncin iyayena. Duk hukuncin da suka yanke a kaina daidai ne.
Yanzu haka tafa nake da wata buƙatar zuwa gare ka mahaifina. Alhamdulillah, Allah ya maka albarka, ka cika ɗan halak. Wannan ya nuna lallai kai ɗin ƙaunar da kake wa ɗan uwan naka ta haƙiƙance. Mecece taka buƙatar? Faɗi ko menene, in har ina da halinta to zan biya maka ita. Gyara zama Yarima ya ce, ina neman agajin sarki akan ya duba lamarin wannan marainiyar Allah wadda kaddarar kisan ɗan uwana ya faɗo a hannunta. Ba da niyyarta ba, ina so sarki mai adalci akan talakawansa ya duba lamarin yarinyar nan. Riƙonta ya dawo hannun wannan masarauta mai cike da adalci. Wani mugun kallo Hajiya Babba ta wurga Yarima sanan ta ce, ka canza buƙatar ka Yarima, dan sarki wannan buƙatar ba mai yiwuwa bace ba, dan baka da ƙwaƙwaran dalili, sannan babu yadda za a yarinya ta yi wa ɗan sarki kisan gilla a ɗauko ta a kawo ta masarauta a ajiye ta. Ni mahaifiyar marigayi ina ganin ba a yi min adalci ba. Gyaran murya sarki yayi, Hajiya Babba ta shiru. Yarima, me hujjarka da dalilin ka na sa riƙon yarinyar nan ta dawo hannun masarautar mu? Gyara zama Yarima ya ƙara gurfana da kyau a gaban sarki ce, yau hakan zai kawar da zargin mutane akan labarin da suka ji na ɗan sarkin na neman yin lalata da lalata ta da yadda ba ta da galihu, sannan ya hakan zai ƙara masarautar mu kima da mutunci da daraja a idon duniya, kuma ya hakan zai ɗaukaka masarautar mu akan kowace masarauta. Duniya za ta ga mun yi wa yarinya adalci da muka ɗauko ta muka kawo ta cikin mu dan mu mata riƙon gaskiya da amana. Ranka ya daɗe. Jinjin kai kawai sarki yake cike da gamsuwa da kalaman Yarima. Tabbas Kabiru, wannan tunani mai kyau kai, kuma na karɓi buƙatar ka, na yarda na amince ka je ka ɗauko wannan maraini Allah ka kawo ta cikin mu, mu riƙe ta har mu da rayuwar mu. Murmushi kawai Yarima yake na tsatsan farin ciki, lokaci ɗaya ya mance da duk wani baƙin ciki da ya tsinci kansa na yanda i'u da suka gabata. Durƙusa ya ƙara ya ce, na gode ranka ya daɗe, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Na gode ranka ya daɗe, zan iya tafiya? Ɗaga musu kai isan ne miƙe har ya kai ƙofa mai martaba ya tsaida shi ta hanyar cewa, ka kirawo Khadija. Ɗan durƙusa ya ce, to ranka ya daɗe. Hajiya Babba ko tana zaune tamkar gunki, babu yadda za ta yi bori, ba yadda za a yi ta bori a gaban sarki. Ta san halinsa, ta san yadda yake son Kabir, yake jin maganar su tun kafin Habib ya rasu. A cewar sa ya fi kowa hankali. Lallai Kabir ya ɗauko ruwan dafa kansa da kansa. Ya ɗibi rushin wuta ya zuba a bakinsa, sai ya yi da na sanin zuwansa duniya. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.